Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Shi bai san darajar mutane ba ne ba. Me ma aka ce ne? Ba cewa aka yi amfanin ilimi aiki da shi ba. Kenan kai ba za ka yi amfani da naka ba.
Madam, zan tafi, amma ka sani duk abin da ya samu malamina, idan na tafi na tafi kenan, ko da haka zai zama sanadiyar rayuwata.
To ware mana dan uwarka, ware daga nan.
Na yi mamaki. Kuka bari wannan lalataccen yaron ya shiga zuciyar ƙanwarku.
To ainihin ita ce ma take matuƙar bani mamaki. Saboda na rasa ya aka yi take son shi.
To gaskiya sai kun yi da gaske, saboda mutum ne mai hatsari, ni kaina ya kusa ya hallaka ni.
Eh?
Kwarai kuwa.
Halaka ka fa kace?
Wannan ba wai ba ne, saboda da ba dan Malika ba, da tuni wani labarin ake ba wannan ba.
Umma! Umma! Umma!
Lafiya Jafar kake kulla min kira haka?
Umma, ina Malika?
Me ya faru? Ka faɗa min mana me ya faru kake neman ta? To na aike ta kasuwa.
Lafiya lau yaya.
Ya komai?
Alhamdulillah.
Ya aka yi? Kin zo siyan kayan miya ne?
I wallahi.
Ki ce za mu sha miya mai daɗi kenan.
To ai da ke ba ma ni nake girkin ba, Umma ce take yi. Ka san mu ma duk daga gurin ta muke koya.
Tun da muke da ke ban taɓa samun dama irin ta yau ba. Kuma na yi alƙawari duk ranar da na samu dama irin ta yau, to ranar zan cire kunya. Na yi alƙawari. Na daɗe ina son ki.
Gaskiya ka yi haƙuri yaya Yasir, saboda wallahi akwai wanda muka riga muka tsaye da magana da shi.
Shikenan, babu komai. Na ji daɗi da kika fito kika gaya min gaskiya.
To shikenan, na gode.
Ki gaida Umma.
Sai an jima.
Yawwa.
Malika tana nema ta jawo masifar da zai jefa mu a cikin tsaka mai wuya.
Ka san me kake cewa ku Jafar? Me yadda ta aikata kake faɗan haka? Yau ga ta nan ma ta dawo. Sai ka maimaita abin da ka faɗa yanzu a gabanta.
Mun raba ki da wannan ɗan iskan, ɗan daban, amma kin ƙi ji. Ko so kike sai kin zubar mana da mutunci ne?
Wai kai ya ga maka cewa ma ya ganta da shi?
Umma, ya sayyidinsu ne ya gansu. Da ya masa magana ya so ya ci masa mutunci saboda shi ba ɗan gidan mutunci ba ne.
Auta, kar ki jefa kanki a cikin abin da zai dame ki da ke da 'yan uwanki. Ya kamata ki rabu da yaron nan.
Umma, Umma, kin san ba na tsallake maganar ki, amma soyayya ta da Mada, Umma, kaddara ce. Ni na san cewa insha Allah Umma zai daina abin da yake yi.
Kin ji ko? Kin ji ko Umma? To shikenan, ni zan je na same shi. Na ja masa kunne na ƙarshe. Idan ya ƙi kuma zan ɗauki ƙwarin mataki a kan shi.
Yaya, don Allah ga Umma ki mishi magana, yaya ka yi haƙuri.
To fa, wa nake gani kamar Mada?
Ashe ma ka san ni kenan ko?
To wa kake nema?
Wanka na zo. Kai! Ya nake ma magana kake wani dariya ne eh?
Lafiya?
Ka taɓa ganin lafiya ta kawo ni guri? Gai ne kana so kai shuka a gonar da ba taka ba, ka gane? Wannan yarinyar da na ganka da ita a kasuwa, me ya alaƙa da ita ne eh?
Wai Karima?
Karimar fa.
Kai kamar kanwa take a gare ni.
Kanwa? To bara ka ji in ga ma daga yau. Ko ƴarka ce na ma iyaka da ita, na rantse da Allah karin ƙara ganin ka da ita, ka gane ko?
To kana ganin zaka iya datse alakar da ke tsakanin ɗan uwa da ƴar uwa?
Kai! Taddurun kwa. Na datse tsakanin ɗa da uwa ma, na datse tsakanin uba da ɗa. Bale wani ɗan uwan banza.
Ina za ki ne kuma ga kina faman kuka?
Umma, gun Mada zani.
Wai ke wace irin yarinya ce da ba kya jin magana ne wai? Yaron nan da kowa ke la'antarsa a garin nan ba mai ƙaunar shi, amma kullum kina bibiyarsa sai ka ce shine autan maza?
Umma, ba maganar soyayya ake ba yanzu, maganar ceton rai ake. Umma, wallahi Mada zai iya yi wa yaya komai don ban san waye shi ba. Umma, wallahi Mada a shirye yake da ya komai a kaina. Umma, don Allah ki bar ni in je. Wallahi ni kaɗai ce kawai zan iya dakatar da shi.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarinta wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu